Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta shirya tayin kwantiragi ga Kylian Mbappe na ƙarshe. Paris Saint-Germain na shirin yin tayin kwantiragi guda ɗaya na ƙarshe domin ci gaba da riƙe ɗan wasa Kylian Mbappe a ƙungiyar. An tilasta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sauya matsayarta kan ɗan wasa Kylian Mbappe a farkon kakar wasa ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 bayan da ta samu matsaya na sayar da shi a watan Agusta. Zakarin na Ligue 1 na da burin kauce rasa ɗan wasa Kylian Mbappe kyauta idan kwantiragin sai ƙare a watan Yuni, sai dai damar su na ƙara raguwa. Real Madrid na da ƙwarin gwiwar kammala ɗaukar Kylian Mbappe kyauta tare da yiwuwar ƙulla yarjejeniya da shi a watan Janairu. PSG ta miƙa tayi na ƙarshe don ci gaba da riƙe Kylian Mbappe tare da tsawaita zamansa a ƙungiyar har zuwa shekarar 2025. Wannan sabon tayin zai ƙunshi batun ficewa na shekarar 2024 idan Mbappe bai gamsu da tayin ba. PSG ta yi ƙoƙarin sai da Kylian Mbappe a watan Janairu idan har ya ƙi amincewa da sabunta kwantiraginsa, sai dai Real Madrid za ta iya ƙoƙarin ya zo a watan Yuni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin rage farashi wajen siyan ɗan wasa Jadon Sancho a shekarar 2024. Barcelona na iya farfaɗo da sha'awarsu ta siyan ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho a shekarar 2024. Sancho ya ci gaba da tattaunawa tsakaninsa da koci Erik ten Hag kan makomarsa a ƙungiyar, yayin da ɗan wasan na Ingila baya samun shiga tawagar farko. A cikin 'yan watannin da suka gabata, koci Erik ten Hag ya tabbatar a watan Satumba ɗan wasan mai shekaru 23 baya ɗaukar horo tare da manyan 'yan wasan ƙungiyar. Sancho, wanda ake jiran a warware matsalarsa da koci Erik ten Hag. An ba da rahoton cewa Ten Hag yana son ɗan wasa Jadon Sancho ya zo ya nemi yafiyar kocin tare da bashi haƙuri kan laifin da ya aikata. Tsohon ɗan wasan na Borussia Dortmund, a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kan rawar da Manchester United take taka a kakar wasa ta bana, ya hassala koci Erik ten Hag. Da alama lamarin yana gab da Sancho ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a shekarar 2024 tare da yiwuwar ba da aransa a watan Janairu, amma Barcelona za ta jira har zuwa kaka mai zuwa kafin shiga cikin ƙungiya da take buƙatar Jadon Sancho. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, Barcelona har yanzu tana tantancewa kan siyan Sancho, kuma za ta iya ƙoƙarin samun sauƙin farashi mai sauƙi tare da yiwuwar ɗaukar sa aro na tsawon kakar wasa ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Kiran waya na ƙarshe na Pep Guardiola ya kasa shawo kan ɗan wasa Jude Bellingham kan ya koma Manchester City. Yunƙurin Jude Bellingham zuwa Real Madrid ya nuna yadda manyan ƙungiyoyi suka mamaye kasuwar saye da sayarwa 'yan wasa kan Jude Bellingham. Real Madrid dai ta sanya ɗan wasan na Ingila a matsayin ɗan wasan gaba biyo bayan ɗaukarsa ta yi daga Borussia Dortmund, duk da alaƙa da take da shi da abokiyar hamayyarta, wato Liverpool. Bayan da Liverpool ta fice daga zawarcin ɗan wasa Jude Bellingham a watan Yuni, Real Madrid ta bayyana babu hamayya a zawarcin ɗan wasan mai shekaru 20, amma hakan bai yiwu ba. Kamar yadda rahotanni suka nuna, sha'awar Manchester City ta kasance da gaske kan ɗan wasa Jude Bellingham, yayin da suke neman doke Real Madrid kan yarjejeniyar Jude Bellingham a cikin ƙwarin gwiwa. An rawaito cewa kocin Manchester City Pep Guardiola ya kira Jude Bellingham a kwanakinsa na ƙarshe domin shawo kansa ya zaɓi Manchester City kan Real Madrid. Rahoton ya ƙara da cewa Guardiola ya yi magana da Jude Bellingham na tsawon sa'o'i 3 a wayar tarho a ƙoƙarinsa na sauya masa ra'ayi tare da ƙoƙarin kawo shi Manchester City na kasancewa a matsayi mafi kyau fiye da Real Madrid na lashe manyan kofuna, amma Jude Bellingham ya ƙi amincewa da tayin da Manchester City da Pep Guardiola suka yi masa. Guardiola ya haƙura da hukuncin ƙarshe kuma ya yi fatan samun sa'a kan ɗan wasa Jude Bellingham a lokacin da yake ƙoƙarin tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da tsohon kocin na Barcelona, wanda ya sanya hannu kan ɗan wasa Mateo Kovacic da Matheus Nunes don ƙarfafa 'yan wasansa na tsakiya.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.